A ƙarshen makon jiya ne wasu 'yan asalin yankin Sahel na ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da ke ƙasashen waje suka kafa wata ƙungiyar gwagwarmaya a birnin Brussels na ƙasar Belgium da zumar yakar gwamnatocin mulkin soji ta hanyar demokradiyya. To ko muke manufofinta? Sanun Muhammadu mamba ne a ƙungiyar.
Ita wannan babbar ƙungiya wadda ake ce ma Association des Démocrates du Sahel, ƙungiya ce wadda ta kumshi 'yan ƙasashe guda uku na yankin Sahel, cewa da Nijar da Burkina Faso da Mali. Manuhohi kuma na wannan ƙungiya shine kokowa don maido da tafarki na demokradiyya a ƙasashe na wannan yanki, kuma jajircewa ganin tashin hankali da wannan yankin ya shiga na matsalar ta'addanci na ƙasashenmu, ta yadda tafarki na demokradiyya da kuma kare hakkin ɗan adam, don shaida ma duniya da ƙungiyoyi na duniya na ƙasa da ƙasa cewa da halin da wannan sozawan sun ka saka yanki namu na Sahel.
To sai dai ga Jafar Abdu, wani tsohon fitaccen ɗan siyasa, ya ce akwai wuya ƙungiyar ta samu karɓuwa ga 'yan asalin yankin na Sahel.
Ita wannan ƙungiya da suke cewa sun kafa, wato 'yan gudun hijira kenan. Kawai dai suna neman inda tura za su kare musu tuwansu na gudun hijira, duk lokaci ana ɗauka kuɗi yana basu, amma wannan ba shi da tasiri. 'Yan Nijar ma gaba ɗaya kada wanda ma ya tayar da hankalin shi akan waɗannan, ai su 'yan ta'adda ne, ai tare da 'yan ta'adda suke, wanda yake tare da 'yan ta'adda kuma ana ɗauka kuma nauyin ƙasa a ce a bashi. Kuma demokrasiyya da suke magana, mu ne 'yan siyasa, mu ba mu jayewa baya ga maganar siyasa, muna kuma son a yi siyasa a Nijar, amma ba ta irin hanyar da sun kabe ba, saboda mutane ne wanda suke dama sun yi tafiya ne ba da alƙibla ba, abin da suke so ba shi ba ne Nijar take so ba.
Wannan sabuwar ƙungiyar da ake kallo a matsayin mai shirin kalubalantar ta IOS na da manufofin faɗakar da al'ummomin yankin buƙatar shimfiɗa tafarkin dimokuraɗiyya a waɗannan ƙasashen da suka juya wa tsarin baya, a cewar Bubakar Ɗanzurmani, kakakin ƙungiyar ta ADS.
Ba dan ta yi kishiya da IOS ba ne, manufarta ta wanzar da demokradiyya. Da IOS ko ba IOS, ADS za ta yi aiki don ta fahimtar da talaka da 'yan ƙasa, musamman na Sahel, su gane menene demokradiyya, menene amfaninta, da waɗanda ake ganin kama ba sa da wani babban suna a ciki. To ai in ka duba duka 'yan demokradiyya, da masu sunan da marashin suna, in dai ɗan demokradiyya ne ai yana cikin ADS, musamman waɗanda suke a gida. Ai kaga dan ba su da dama su yi kamar yadda aka yi a Bruxelles ne, ba su da dama su yi magana, amma suna goyon bayan demokradiyya. To duk mai goyon bayan demokradiyya duka suna cikin ADS ne.
Ko da yake ga wasu masana siyasa kasancewar ƙungiyar na nesa ga abun da ke faruwa a yankin, akwai wuya ta yi wani ƙarfin tasiri ga cimma manufofinta, a cewar Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tawa.
Kalmar demokrasiya tana nihin mulki wanda 'yan ƙasa suka yarda da shi, suka amince da shi. Burkina, Mali, 'yan ƙasa cikin kashi 100 sun yi na'am, sun yarda da wannan ne sojoji da ke wannan iko. Su suka san zahin 'yan ƙasa, su suka san cikin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Ai kamu a zuwan lokacin can ba demokrasiya cewa ake yi, mene ta tsina namu demokrasiya? Daga waje za su koma su ce wai suna so su maido demokrasiya cikin gida.
Abin jira a gani dai shine irin makaman da ƙungiyar za ta yi amfani da su wajen cimma manufofinta, la'akari da nisan da ta yi da filin daga, tare kuma da azayar tambayar ko suna da wakilai a ƙasashen nasu. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.